Musayan kalaman yawu da kuma zarge-zarge ya dai barke tsakanin gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar ta Nijar. Masu sauraro dai za dai ku yadda gwamnatin ƙasar ta Nijar take zargin gwamnatin ƙasar ta Najeriya da bawa 'yan ta'adda da kuma bawa sojojin makiyanta, wato sojojin ƙasar ta Faransa, damar fakewa a cikin ƙasar ta Najeriya domin aikata mummunar ta'asa da kuma mummunar aniyar su a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kamar da yadda gwamnatin ƙasar ta Nijar ta yi zargin gwamnatin ƙasar ta Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar ta Benin. A kuma zalika dai za dai ku ji martanin da ita ma gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi wa gwamnatin ƙasar ta Nijar akan wannan zargin da Nijar ɗin take yi wa Najeriya. Haka kuma zalika dai masu sauraro za dai ku ƙara jin irin yadda manoma suka fara samun tallafin taki kyauta da kuma mai rahusa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka kuma zalika dai masu sauraro za dai ƙara jin irin yadda 'yan awaren ƙasar ta Kamaru suka tabka mummunar ta'asa da kuma mummunar barna da kuma asarori. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka yi sanadiyar suka kashe mutane akalla sama da mutum 9 a ƙasar ta Libya. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tawo mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta fito ƙararrai ta bayyana akan cewa tabbas tana zargin gwamnatin ƙasar ta Najeriya da baiwa 'yan ta'adda da kuma horar da 'yan ta'adda tare kuma da baiwa sojojin ƙasar ta Faransa matsuguni a cikin ƙasar ta Najeriya domin dai aikata mummunar ta'asa da kuma aikata mummunar ƙuduri da ke da Faransa take son cimma a ƙasar ta Nijar, da kuma son ganin ta tare tarzoma a cikin ƙasar ta Nijar domin kawo cikas a tafiyar mulkin sojojin ƙashin jagorancin gwamnatin CNSP a cikin ƙasar. Yayin da dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ta sake zargin ƙasar ta Benin akan cewa tabbas Benin da Najeriya dai yanzu kusan tafiyar tasu ɗaya ne, domin suna baiwa makiyansu wato mafaka, musamman ma dai sojawan ƙasar ta Faransa suna ba su mafaka ne a cikin ƙasashen nasu. Kuma kazalika an riga an san cewa har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana da buri da kuma ganin cewa ta dawo cikin ƙasar ta Nijar ko da halin kaka, yasa hakan nan yasa har yanzu dai ƙasar ta Faransa ta ki janyewa, kuma kazalika ta ki cire idanunta duk da irin tarin ɗumbin arziki da ta jima tana kwasa a cikin ƙasar. Har yanzu dai tana da buƙata da kuma ganin buri tare da shan alwashin ganin ta dawo cikin Nijar ta ci gaba da gudanar da aiki. Amma kuma sakamakon juyin mulki da aka yi hakan na ba su cikas, shi yasa dai har yanzu dai ƙasar ta Benin take haɗa kai da ƙasar ta Faransa domin ganin mummunar ƙudurin ƙasar ta Faransa ya cimma ruwa. Sai dai kuma tuni dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi martani akan cewa gwamnatin Nijar bai kamata ta fito ta faɗi maganganu kai tsaye akan cewa tana zargin Najeriya da baiwa 'yan ta'adda da kuma maƙiyanta mafaka ba, kamata ta samar da ƙwararrun hujjoji da ya kamata ta bayar akan wannan zarge-zarge da take yi wa gwamnatin ƙasar ta Najeriya gurin baiwa 'yan ta'adda da kuma makiyanta wato mafaka. Sai dai kuma gwamnatin Nijar ta bayyana kan cewa duk abin da za ta farta sai ta tabbatar tana da ƙwararan hujjoji, musamman ma dai a furucin da shugaban ƙasar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya yi, ya ce cewa duk abubuwan da suke faɗa sun tabbatar da ƙwararan hujjoji kafin nan har suke iya fitowa social media su bayyana. Haka kuma zalika dai a cikin ƙasar ta Nijar, gwamnatin Nijar ta samar da takin zamani ga manoma shinkafa da ke makwabtaka da kogin Isa a farashi mai rahusa. Masu ƙaramin ƙarfi sun samu takin a kyauta, yayin da wasu manoma ke nema a faɗaɗa tallafin ga sauran jihohin ƙasar ta Nijar baki ɗaya. Takin da gwamnatin Nijar ta samar na daga cikin tsarin da aka yi na tallafawa ƙananan manoma da ke noman shinkafa da sauransu a ƙarƙashin ƙungiyar manoman shinkafa da ake kira da cooperative. Gwamnan birnin Yamai Brigadier Janar Usmani Abdu Haruna tare da daraktan jiha mai a ma'aikatar kula da harkokin noma da kiwo ne suka mika taki kimanin ton 100 ga gunduma biyu na birnin Yamai da ake da masu noman shinkafa a wannan gunduma. Gwamnan Yamai Janar Asmani ya yi tsokaci kan wannan tsari inda ya ce, mun karɓi ton 200 na takin zamani a hukumance wanda gwamnati ta saka tallafi a cikinsa domin sayarwa ga ƙananan manoma masu ƙaramin ƙarfi sosai kuma a ba su a kyauta. Waɗannan ton 200 an raba su ga gunduma ta 4 da ta 5 na Yamai inda ake noman shinkafa a bakin kogin Isa. Ƙaramin manomi zai sayi taki a jaka 5, alhali kasuwa ana sayar da shi a jaka 28, kuma mutum ɗaya na iya samun buhu 4 na taki. Wasu kuma da ke da ƙaramin ƙarfi sosai an ware ton 40 da za a ba su a kyauta.
Babban daraktan jihar Yamai a ma'aikatar da ke kula da harkokin noma da kiwo ta ce burin da aka sa a gaba shine ganin manoma sun samu amfani mai yawa ta yadda za su ciyar da kansu har su kai kasuwanni don sayarwa. Saboda haka ne shugaban Cooperative Saga da ke a matsayin uwar ƙungiya ta masu noman shinkafa, Somani Jibo, ya ce sun ji daɗin wannan tsari. A birnin Yamai sanin kowa ne cewar yankunan da ke makwabtaka da kogin Isa ne ake noma shinkafa a kowace shekara, sai dai duk da guzarin da suke da shi, amma rashin ƙarfin sayan takin zamani na hana manoma rawar gaban hantsi. Kuma a cewar Ibrahim Moro, wani manomi da ya ce shi ma an ɗauki sunansa daga cikin waɗanda za su samu tallafin takin zamani, ya ce akwai manoma da dama da suke buƙatar wannan tallafi daga gwamnati, sai dai 'yan ƙungiyoyin fararen hula irin su Umar Sule da ke shugabantar ƙungiyar FCS ta masu kare haƙƙin jama'a sun yi hannunka mai sanda na ganin an kawar da son kai ko nuna bambanci wajen bayar da wannan tallafi. Yankuna da dama na ƙasar Nijar na noman shinkafa duk da matsala iri ɗaya da ƙananan manoma ke fuskanta, wadda ita ce na rashin halin sayan takin zamani da zai ishi shinkafar da suke nomawa. Ana ganin cewa idan gwamnati ta faɗaɗa tallafin a ko'ina a faɗin ƙasar ta Nijar, to za a gani a ƙasa a fannin samun cimaka, wanda hakan zai taimaka wajen magance matsalar ƙarancin abinci a cikin nahiyar ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya. Haka kuma zalika dai in mu koma can ƙasar ta Libya, inda a nan kuma 'yan bindiga suka aikata wani mummunar ta'asa. Mutane 9 suka mutu a rikicin da 'yan bindiga suka gudanar. Rikicin da ya samo asali ne daga yunkurin kashe Albakra da aka yi a ranar Juma'a, wanda mayakansa suka ɗaura alhakinsa kan Al-Shahida Sibriya, kamar yadda kafafen yaɗa labaran ƙasar ta Libya suka rawaito. Jami'ai a ƙasar Libya sun ce faɗan da aka yi gwabza tsakanin wasu ƙungiyoyin 'yan bindiga masu ɗauke da muggan makamai a babban birnin ƙasar ya firgita mazauna yankin tare da kashe mutane kusan dozin ɗaya. Tashin hankali na baya-bayan nan a wannan ƙasa ta arewacin Afirka da mafi yawanta babu doka da oda. Jami'ai sun ƙara da cewa faɗan da aka shafe sau'i ana gwabzawa, wanda ya haɗa da manyan makamai, ya faru ne a ranar Juma'a a unguwar Tajora da ke gabashin birnin Tripoli ko Trablus, tsakanin mayaƙan Rahaba Alduri ƙarƙashin jagorancin jagoran yaƙi Bashir Kalfala, wanda aka fi sani da Albakra, da kuma wata ƙungiyar 'yan bindiga ta Al-Shahida Sabriya. Sashen motocin ɗaukar marasa lafiya da ayyukan gaggawa na ma'aikatar lafiyar ƙasar ya ce akalla mutane 9 ne suka mutu, sannan wasu 16 suka jikata a rikicin da aka kwashe sauyi ana gwabzawa. Rikicin ya samo asali ne daga yunkurin kashe Albakra da aka yi a ranar Juma'a, wanda mayakansa suka ɗaura alhakinsa kan Al-Shahida Sabriya, kamar yadda kafafen yaɗa labaran ƙasar suka rawaito. Khalid Almashir, wanda shine sabon shugaban majalisar gudanarwar ƙasar da ke yammacin ƙasar, ya yi Allah wadai da yunkurin kisan gillar da aka yi tare da yin kira da a gudanar da bincike domin hukunta waɗanda suka aikata wannan laifin. Bangarorin biyu da ke gaba da juna suna ƙawance da gwamnatin Firai Minista Abdulhamid Dbeibah, sai dai kakakinta bai amsa buƙatar yin magana kan lamarin ba. Tashin hankalin da ya nuna raunin ƙasar Libya bayan boren da aka yi a shekara ta 2011 da ya rikide ya koma yaƙin basasa, wanda ya kifar da gwamnatin Muammar Gaddafi da ya daɗe yana mulkin kama karya a cikin ƙasar ta Libya. Yayin da ake cikin rikicin, mayaƙan sun samu ƙaruwar dukiya da iko, musamman a Tripoli da yammacin ƙasar.